الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan 6, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 3, shekara ta 2018 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatu wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda ya takaito shi daga littafin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim rahimahullah, wanda muke gabatarwa wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala za mu ɗora gaba ta gaba akan abin da ya shafi sallah da shiryarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi sallah. Yau ya ce za mu fara ne akan faslun fi qira'atihi ko fi qira'ati salatil fajr, fasali da yake magana akan shiryarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da sallar asubahi a matsayinsa na limami jagoran al'ummarsa a wannan lokaci, yaya yake karatu a sallar asubahi. Kuma an karantar da mu ne don mu yi koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqra'u fil fajr bi nahwi 60 ayatan ila 100, wa sallaha bi surati Qaf, wa sallaha bi surati Ar-Rum, wa sallaha bi idha ash-shamsu kuwirat, wa sallaha bi surati idha zulzilatil ardu في الركعتين كلتيهما، وصلاها بالمؤوذتين، وكان في السفر، وصلاها فاستفتح سورة المؤمنين حتى إذا بلغ ذكر موسى وهارون في الركعة الأولى أخذته سعلة فركع. وكان يصليها يوم الجمعة بألف لام ميم السجدة وهل أتى على الإنسان لما اشتملتا عليه من ذكر المبدأ والمعاد وخلق آدم ودخول الجنة والنار وذكر ما كان وما يكون في يوم الجمعة، كما كان يقرأ في المجامع العظام كالأعياد والجمعة بسورة قاف واقتربت وسبح والغاشية. Duka wannan abin da Imam Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad ne dangane da abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake yi na sallah da kuma surorin da yake karanta. Yace wa kana yaqra'u fil fajr, in an ce al fajr ma'ana sallar da ake yin ta idan alfijir ya keto, shine ma'anan fil fajr a sallar asubahi kenan. An ce da ita alfajir ne saboda bata halatta ba sai in alfijir ya keto. Duk wanda yayi sallah asubahi kuma alfijir bai keto ba, to sallarsa bata yi ba. Wa kana yaqra'u fil fajr, shi yasa aka ce alfijir, aka kira fajr din. In ga dama zai ce salatu subhi. Yana karanta aya 60 a cikin sallar asubahi ila 100, har zuwa aya 100, 60 zuwa 100. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi da Imam An-Nasa'i rahimahullah, riwayar Abi Barzata Al-Aslami, Allah ya yarda da shi.
60 zuwa 100. So in limamin ka ya jawo ya ta yi ya ta yi har ya kai aya 100, kada ka je ka zage shi a gefe ka ce yana tsananta mutane. Ya yi koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam. Wa sallaha bi surati Qaf, ya sallaci asubahi da suratu Qaf. Suratu Qaf nan tana da aya 45. Wani lokacin Annabi ya sallaci sallah asubahi, ha ha din yana kuma kan sallah asubahi bi suratul Rum, ya sallace ta da suratul Rum. Suratul Rum ɗin nan tana da ayoyi 60. Alif lam mim ghulibatir Rum, duka ya zube ta asubahi. Wa sallaha, wani lokacin kuma an samu ya sallaci asubahi bi idha shamsu kuwirat, suratul Takwir, tana da aya 29. To a nan akwai yanayi yanayi yake duba. Wani lokacin kaga ta yi tsawo sosai, wani lokacin kaga ya takaita saboda wani uzuri. Daga cikin uzurorin an faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana limanci, idan ya ji yaro yana kuka a masallacin mata kenan, tunda suna zuwa sallah, idan ya ji yaro yana kuka ko yana da niyyar ya tsawaita sai ya ruku'i, saboda tausaya wa uwar yaron, kada yaron ya cire ta daga cikin khushu'i. To wata ran kuma Annabi ya yi sallah asubahi da idza zulzilatil ardu zilzalaha, aya 8, fi raka'atayn kiltayhima, a rakawoyin guda biyu dukansu. Akwai yanayin tafiya kamar yadda za mu zo mu karanta a nan. Wa sallaha bil mu'awwidhatayn, Annabi ya salla asubahi da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas asubahi, amma ce wa kana fi safari, yana kan tafiya ne. To kaga wannan yana nuna idan ana tafiya sai a sauƙaƙa, kamar yadda muka yi bayani ba fiqihu ba ne ana cikin tafiya mutum ya je ya dawo ya jawo doguwar sura yana jan matafiya, kada ya tsananta musu. Mai sallan ma gaba ɗaya wanda ya kawo ta yana sauƙaƙawa ana tafiya. So kai ma yana da kyau ka sauƙaƙa wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine ke nuna cewa kai ɗin faƙihi ne, ma'ana ka karanta sunna, ka san yadda Annabi yake yin sallah. Akwai wani lokacin da aka rawaito wa sallaha fastaftaha suratul mu'minina, yayi sallar ya fara buɗe suratul mu'minun, wato qad aflal mu'minun, yayi ta karatu yayi ta karatu. Qad aflal mu'minun nan tana da aya 118. Yayi ta yi, malam ya ce hatta idza balaga dhikra Musa wa Harun, har sai da Annabi ya kai daidai inda Allah ya ambaci Musa da Haruna, inda ya ce summa arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin, a cikin suratu al-mu'minun a raka'ar farko. To daidai adadin wannan gurin kuma zikir Musa wa Haruna nan ya kai aya 45. Kaga ta zuba karatun nan sai da ya kai aya 45. Shi ma ka san me yasa ya ruku'i? Tari ne ya kama shi. Akhadhathu sa'alatun faraka. Sa'ala tari. Da tari ya kama shi ya riƙe masa makogwaro sai ya ruku'i. Da ba dan haka ba ina jin da wani abu ne zai faru daban. Idan ranar Juma'a ne, sallar asubahin Juma'a kuma, to ita kuma daban ce. Ita ana yin suratu Sajada. Wa kana yusalliha yawmal juma'ati bi alif lam mim as-sajda, suratu Sajda kenan. Shafi wajen 3 ko na dan Madina. A raka'a farko, a raka'a ta biyu hal ata alal insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Galiban a sallah asubahi insha Allah in dai ranar Juma'a ne kawai zaka ji manzo alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sai ya dire ta tas ya ruku'i.
Raka'a ta biyu ya ɗauko hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Me yasa ya riƙe waɗannan surori guda biyu yake karanta su a sallar asubahi? Saboda a cikin su akwai bayani na farkon halittar ɗan adam da ƙarshensa. A ciki an yi bayani. Ayoyinsu na surorin nan guda biyu suna magana akan halittar ɗan adam, farawarsa da ƙarshensa, da halittar annabi Adam, da kuma magana akan shiga aljanna da wuta, da kuma bayani akan ma kana wa ma yakunu fi yawmil jumu'ati, abin da ya kasance da abin da zai kasance ranar juma'a, da ma abin da sunna ta kawo ta daɗa fashin baki na surorin. Kama kana yaqra'u fil majami'il izami, kamar yadda ya kasance yana karantawa a manya-manyan wato wurare, taro, babban taro, kamar irin sallar idi da sallar juma'a, kal a'yadi da kuma aljuma'a. To shi kuma abin da yafi karantawa qaf yake karantawa, da iqtarabati sa'a wa shaqqa al-qamar, da sabbih isma rabbikal a'la, da hal ataka hadithul ghashiya. Waɗannan a duk kamar irin salloli na idi da sallar juma'a yana karanta su alaihi salatu wassalam. Wannan sunna ta karanta suratu sajda da suratu hal ata alal insan, gaskiya da yawa daga cikin limamai wasu sun kaurace mata, ba sa ɗabbaka ta. Ya kamata kuma masallatai na sunna to a rinka jin motsin sunnar tana fitowa. Yanzu kaga ƙarewar bin sunna shine annabi yana tunatar da mutane duk juma'a, yana karantowa da asubahin sallar juma'a, ya karanto musu surorin da suke magana akan tashin alkiyama, magana akan za a mutu. Kuma daman yana yin haka ne saboda annabin ya faɗa cewa Allah madaukin sarki zai tashi alkiyama ne ranar juma'a. Wata juma'ar idan aka waye ta, in Allah ya sa da ba za a je Asabar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za a kai magariba ba. Dan haka sai yake karantar da mutane ku tuna kiyama, wataƙila yau ne. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Dhalika alimul ghaibi wash-shahadati al-azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi ونفخ فيه من روحه وجعل لهم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد. Duka in kaga suratu sajada nan da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Kiyama duka surorin sajada da halata alal insan duk gaba ɗaya abin da ke cikin su bayani ne akan halittar nan adam, yaya rayuwar duniya take, yaya mutuwa take, yaya kiyama take. Duk juma'a annabi yana kula da wannan. Inda Allah ya sa ya samu dama, ko shi kadai zai yi sallah ko kuma liman ne a masallaci, to a rinka tunatar da mutane wannan, kuma su mutanen su rinka ji a ransu me yasa aka lazimci karanta wannan surori, ana tunatar da su kiyama ne. So yan uwana musulmi, waɗannan su ne abubuwan da annabi ke karanta a asubahi. To sai ka gwada sunnar ka yau da kuma sunnar da annabi ya tafi ya bar maka akan sallah asubahi kawai, ka gwada nauyinka ya kake. Kuma nan ya kamata mutane su gane, waɗanda kullum suke da ra'ayin a rinka yin sallah shaf shaf. Ka san kowane masallaci akwai irin waɗannan mutane su ta matsantawa limamai, musamman sun raina limamin.
Dan iyayen da aka rena ka, iyayen da za a maka rashin mutunci. Ƙwarai kuwa, haka mutane suke. Mutum ya zo kawai saboda ra'ayinsa da manufarsa ya hana ka yin sunna, kuma ya fake maka da wani abu daban, wanda nan Ibn Qayyim Allah masa rahama da Muhammad bin Abdul Wahhab sun kawo, suna raddi akan wannan. A tsaya a yi sallah mai kyau, ba mu da wani abin da ya saura mana in ba sallah ba. Za mu zo babin maganar sauƙaƙawa, shi ma yana nan, ba a goge babin ba, yana nan. Amma kuma zalunci ne da rashin adalci a rinjayar da janibin sauƙaƙawa, a sauƙaƙe ta gaba ɗaya. Ai da sallama annabi ma babu matsanantawa. Duk wanda ya ɗauka cewa an karanta suratul Qaf aya 40 da wani abu, ko an karanta suratul Rum aya 60 a cikin sallar asubahi an tsananta mutane, to kamar yana cewa annabi ya tsananta mutane. Dan shi da ya ce a sauƙaƙa ɗin, to shine kuma ya karanta wannan. Duba suratul mu'minun ɗin, duba tsawonta. Su sallar suke yi da ma'anar sallah. Sallar suke yi suna tuna me suke faɗa. Ni ko ni da kai yau mun kabbara ana sallar nan wani abu daban kake tunawa. Ba abin da limamin yake faɗa, ba saƙon da ake gaya ma ba shi kake ɗauka ba. Nawa ne a cikin mu yau in ana sallah yake bibiyar yau liman me ya karanta, wani saƙo ya isar, me aka koya mun, me aka nuna mun a cikin sallar isha'in nan, magaribar da aka yi liman da ya karanta sura kaza me yake so ya ce, da ya karanta a asubahi ko da isha'i kaza me ya karanta, me ya saƙon da ya isar. Nawa nawa ne suke kula da wannan? Shedan dama ya yi alƙawari sai ya haramta mana ladan sallah. Sai mutum ya zo ya kabbara yana yin sallah, ya zo ya idar da sallan ya tashi bai da lada. Dan annabi ya faɗa ko jam'i kai akwai wanda zai zo ya jam'i ya tafi empty. Wallahi masu ɗan dama dama ne, wani yana tafiya da rabi, kana gadara ka ji kai jam'i, wani ya tafi da rabi, wani ya tafi da kwata, wani kuma zai samu cikakken lada. Wannan wanda ya sallar da gaske da ma'anar sallar ke. So ƴan uwana musulmi, ya kamata mu kula da wannan sunna kuma mu yi ƙoƙarin kamantawa ko yaya, ko da mu yi irin wanda annabi ya yi ba kai tsaye, amma dai a kamanta. Lam yakun iblun fami'iza, in ba samu raƙumi ba aka samu ɗan akuya sai a ɗan lallaba. To amma kwata-kwata a canja wa mutane sallar. Ga an zo ana sallah asubahi malam, kafin ka je ka dawo liman ya gama rukuyi har an yi da sallah asuba ba. Sallah asuba malam karatu ake sosai. Yasa annabi yana fara ta tun da sauran duhu-duhu, alfijir yana ketowa ake fara ta, baya gama ta sai gari ya waye. Shine asfiru bisubhi fa innahu a'zamu li ujurikum. Sallah asubahi ku yi ta har gari ya fara wayewa, haka annabi ya fara. Karatu kurun zaka ji tilawa ake ta zuwa. Shi yasa dama annabi ya faɗa ya ce ummu nasu aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai wa mutane limanci ya zamanto ya fi su karatun Qur'ani. Wanda bayi da shi kaga sai koma baya ya tura wanda yake da shi. Kar wani ya ce a to ni ban haddace ba, to ka je aiki ya same ka liman. Ka je ka haddato su ga abin da annabi ke karanta. Kuma wallahi akramakallah irin wannan sallan nan a yi ta a haka ta fi daɗi. In an idar sai ka ji wani daɗi a ranka. Ka gogu ka san ka yi ibada. Amma yau masallatan da ake ƙoƙarin ɗabbaka sunna ana ɗan karantawa guje musu ake. A ina ba za mu je masallacin wani ba, ai kashe ka zai wannan. Ka ji wai. Amma fa a layin mai, layin mai, layin mai, awa nawa yake a layin mai? Ga zafi aka maka yana cikin mota, rana tana bugu, amma ya yadda ya bi. Yana kallo yana bi, ga 'yan alfarma suna ta shiga a gabansa ba yanda zai, ya haƙura zai iya bi. Ko ba ka ba ne? Wani lokacin a zo a gabza gosulo, ka zauna ka tabi sai kai minti 40, yiwu ana ja, yiwu wannan duk ba matsala. BVN a banki ba ka yi ba, an ce sai ka yi, ka je ka zauna yini cur, akwai masu tafiya tun asuba wallahi. Tun asuba ya je ya zauna yana gindin banki yana jira sai ya awa 3, 4. ATM kuɗi ya je zai karɓa, nasa ne, kuɗinsa ne halak malak. Amma an bautar da shi dole sai ya je wannan gurin ya je, haka zai zauna ya ta jira awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, wa da duk wannan ba matsala.
Amma in limaminsa a masallaci ya zo yi masa sallar minti 20, sai ya fita yana yi da liman ɗin yana zagin shi. Wata muguwar tarbiyya da mutane suke da ita mara kyau. Ba fa albashi yake mai liman ɗin ba. Bai taɓa yi wacce fanan tattasai da tumatir na naira 500 ya aika gidan liman ba. Bai taɓa zuwa a sallah ya ce bari in ba wa liman riga ya ɗinka ba, liman ɗina ne yana wucewa kullum, bari in ba shi riga shi ma a gan cikin ni'ima, bai taɓa yi ba. Bai taɓa zuwa an masa haihuwa ya ce bari ya taimaka masa ba. Bai taɓa zuwa an ce liman ɗinsa bai da lafiya yana zazzaɓi bari sai lemo da ayaba da ruwan sha ya kai masa ba. Ba yi da alaƙa da wannan liman ɗin, illa kawai ya zo liman ya masa sallah, ya jagorance shi a hanyar da zai tafi alkiyama, ya je game da Allah lami lafiya. Amma sakamakon shi shine in ya masa ba daidai bai zage shi. Wani sallar juma'a ya je kurin ya tarar ya aka yi ranar limamin ya yi gajeriyar huɗuba, ya sallah da wuri ya gama, yana buɗe baki sai zage shi a gaban mutane. Ya kamata mutum ya yi kansa tunani mai kyau wallahi. Kuma akwai inda za a je ko magana baka isa ba, ai kana aiki. Oganku zai ce za a yi mitin ƙarfe 11, ba zai zo ba sai 2:30. Magana baka isa kai ba, kai mana. Su canja ma wurin aiki ko a rage ma ko promotion ɗinka ya zo a riƙe takardar. Shi wannan ba matsala, ba magana. Wallahi. Ko ya zo gashi lokacin tashin yayi, ba wanda ya isa tashi. Mitin za su zo suna yi, idan ogan bai tashi ba, wallahi sallah ba sa iya fita su. Ma'aikatan musulmi na wannan zamani sai wanda Allah ya kuɓutar. Saboda kana fita za a gane, a oke kai ne mai sallah ko? Oke, yayi. Sun maka fenti saboda kana sallah. Duk wannan fa ba matsala, mutanen mu sun yarda su yi wannan. Zai je yana neman zai withdrawing kuɗi a banki, zai yi transfer, zai yi kaza, a ce ba network, haka za a zaunar da shi awa 3, 4, 5 yana zaune, ya gama duba duk WhatsApp ɗin nasa, ya karance duk abin da aka turo. Network ɗin bai dawo ba. Amma a wayarsa fa akwai network, amma a bankin ne ba network. Ya haƙura ya zauna ita jira, wannan ba matsala. Amma laifinsa shi dan me yasa zai zo masallacinsu liman yana tsananta musu, kawai mu a zo ana koran mutane, an zo ana kaza, ana kaza, ana kaza. Koran mutane masu raunin imani ko? Na faɗa akwai babin sauƙaƙa, za mu zo kan hadisin Mu'azu, ina tsane da shi. Amma magana ta gaskiya, idan muka bari aka kashe sallah, in muka bari limamanmu suna mana sallah gagau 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 ayi a gama a tafi, to ba mu da abin da ya saura mana yanzu a duniya in ba sallar ba, mun kashe kanmu. Kuma babu kai ba zuwa kai a karan kanka kai sallah cikin khushu'i da nutsuwa wallahi. Ba abin da yafi daɗi sallah daɗi. Yasa ko annabi ce shiga damuwa yi da wani abu sai ce ina Bilal ne, kira mana sallah dan Allah mu huta. Wallahi shi kawai ya mai da yin sallah ita ce samun hutu a gare shi. So ina fatan limamai za a kula da wannan, a jarraba, ko ba a 100% ba, a kwatanta. Mutum ya ji a kansa a ransa lalle yana bin annabi, lalle sallah asubahi a bambanta ta, a yi karatu mai tsawo a ciki. Ka san me hikimar? Dan maslahar ɗan adam ɗin. Na farko dai, wai ka waye gari farkon abin da ya fara shiga kunnenka bayan ka tashi shine Qur'ani. A baka labari ga shi Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yinin nan gaba ɗaya ka yi shi kana tuno abin da aka gaya ma da asuba. Sannan abu na biyu, ɗan adam yana da larura. Wani in an yi kiran farko baya tashi, kira na biyu ma ina sai an yi da ƙyar. Kuma alwala ta asubahi ta fi kowace alwala wahala da nauyi. Kafin ka yi ta ka gama, wani sai ya yi wanka, wani sai ya yi buroshin ya gyara jikinsa, wani sai ya ɗan sa turare, wani sai ya yi kaza, wani gidansa da nesa da masallaci, wani yana da larura, wani jikin ba lafiya, kafin ya miƙe yunkura ma sai ya ɗabi minti 27, wani larurori dai, wani kuma gidansu layin banɗaki yake, dole sai ya jira wancan da sauransu, goro ne bai da aure yana jiran banɗaki, wani kuma a sauran ƙofar gidansu a waye waye ba banɗaki sai ya yi nesa ya je. Duka wannan shine aka ce liman in ya zo ya yi karatu mai tsawo saboda kowa ya riska. Kaga ashe maslaha mu ce. To bari mu ji sauran salloli. Faslun fi hadihi fil qira'ati fi baqi salawat.
Shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a karatunsa a sauran salloli. Wa amma adh-dhuhru fa kana yutilu qira'ataha ahyanan. Sallah asuba azhar Annabi yana tsawaita karatunta wani lokaci. To azhar ma ta shigo ita ma. Ana so a ɗan tsawaita ta. Daman malaman fiqh suka faɗa azhar kanwar asuba. Haka abin yake. Azhar kanwar asuba wajen tsawo. Sai kuma isha'i, sai la'asar, sai magariba. Duk za mu zo kansu. Hatta qala Abu Sa'id, har sai da Abu Sa'id ya ce kanat salatu dhuhri tuqamu. Da Allah bari ku ji wannan hadisin. Abu Sa'id ya ce kanat salatu zuhri tuqamu, akan tsayar da sallah azhar a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, fa yadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi'i, mai tafiya ya tafi al-baqi', al-baqi makabartan nan da take kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma gidajen da suke kewaye da wurin. Fa yaqdi hajatahu, ya je ya tsuguna, an kira an fa fara sallah azhar, ya fita daga cikin Madina ya tafi Baqiya, tunda daɗin masallacin raba da makabartar da ɗan nisa a tsakani, ya je ya biya buƙatar sa ya tsuguno, thumma ya'ti ahlahu, ya dawo gidansa wajen iyalinsa, fa yatawadda'u, yayi alwala. Me yasa aka faɗa haka? Da gidajen su ba banɗakuna, idan mutum zai yi tsuguno sai ya fita wajen gari can ya je ya tsugunansa sai ya dawo yayi alwala a gida. Su ba a yin banɗaki a cikin gida, saboda banɗaki ƙazanta ne, banɗaki wurin da shaidanu suke taruwa ne. Mu kuma yanzu Bature ya ce mana safe content. Safe ko self content ne? Safe ne? Self ne ko? Eh, mana self ko? Mana ga ka ga banɗakinka. Duk inda banɗaki ko yake wajen shaidanu ne, alƙawari ne banɗaki akwai aljanu a ciki. Suna son wurin ƙazanta. Ko na Aisha ta ruwaito a hadisul ifk da ake faɗa, tace suna zagayawa, maza suna tafiya da rana, Umar ya faɗa, Ibn Khattab, mata da daddare suke zuwa a waje, ko Bahaushe ma ce ake bayan gida, ko ba ka ba ne? Mana ban ɗaki, bayan ɗaki. Ai ana yin toilet ne a bayan ɗaki ba a cikin ɗaki ba. A al'adarmu ma, a addinance ma haka. Saboda ƙauracewa ƙazanta. To amma yanzu an samu ci gaba ko irin na masu tonar rijiya, an matso da al'amura sosai. Shi yasa ya ga matarka aljanu, kai ma aljani, wani abu ya ta damun ka, ciwon kafa, duk ka je asibiti ana ta neman magani, ka ki warkewa, aljani ne ya kame ma kafa, ɗanka yana ta firgita, kuma kuna firgita, gidanka haka kawai ka ji ana ta kiranka da daddare, ka duba ka ga ba kowa, ko ka ji ana gada a bayan ɗakin ka, ko ka ji ana guda, ko ka ji wani abu yana ta ƙara, ka duba ka ga ba komai, mutanen ne ko aljanun ne su ne kuke ta fama da su. To kaga fiqhun da za mu samu a nan, ya tafi ya je ya biya bukatarsa ya dawo. A fa fahimce ni jama'a, kar a ɗauki karatun ba cewa na yi banɗaki a gidan haramun ba ne, ba haka na faɗa ba. Kawai ni na mana bayani ne bambancin wancan lokacin da yanzu, ko ba ka wani. Yanzu ku kaga ko gini kake ka kai matarka, in dai toilet ɗin nesa ne, sai a ba ta yarda da shi ba, a dawo da shi nan, a dawo da shi, haka ake. To inda tsafta ba laifi, Allah rufa asiri inda tsafta. Yawwa, amma dai inda za a yi wata yar dabara, ko ya ɗan sa shamaki, ko yaya dai a ɗan sa, ko da yana kusa ɗin a ɗan sa shamaki, kamar dai da zai fi wallahi, da zai fi. Amma kuma akwai disadvantage da yawa. Ɗakin da kake kwance kana baccinka, kana sallah, kana ibada, kana karatun Qur'ani, kana buɗe ƙofar toilet ɗin, gurin tsuguno ne a ciki. Ina jin wannan akwai ɗan gyara dai ko yaya. Ko yaya akwai gyara a ciki. Babu sirri kuma a ciki. Eh, babu. Babu. Dan in tsautsayi ya sa ciki ya ɓaci, to sai dai kaga ana ta sake labulai, ana ta rarrafe ƙofofi, saboda a takure yake. Da kuɗinka ka takure kanka, da kuɗinka, kamar yadda yanzu yadda mutane suke gini, mutum da kuɗinsa ya matse, ka ga matsatsun ɗakuna, an yi wancan, an yi wancan, duk gashi an kashe kuɗi, amma wurin a takure. Ranar da Allah ya kawo matsala babu kuɗin tada janareto, kowa da mafici a hannu yake kwana.
Kullum mu rinka ɗaukan izina da Allah. Je yayi wannan ba hayar ko tsugunan, ya dawo gida yayi alwala, kuma ya zo ya riski manzon Allah fi raka'atil ula, a raka'a ta farko, mimma yutiluha, saboda tsawaita azhar da annabi yake. Misali, ba muna nan masallacin ba, kamar mutum ya tashi daga nan gurin yayi tafiya har sai ya je wannan gadar ta ƙofar Nasara, ba wannan ta farko ba, wacce wadda ta yi can Ibrahim Taiwo, a wacce gadar da aka sa sunan kafirin nan, to gidan rediyo, yawa. Mutum ya je can ya biya bukatarsa, ya dawo nan, kana ji na? Ya yi alwala a gidansa kuma ya dawo masallaci ana raka'a farko. Ina jin duk limamin da ya kuskure wa mutane sallan nan a garin, wallahi tafiya za ya bar shi. Ai sai dai kaga suna ɗiban takalman suna yin gaba. Wa zai tsaya? Ba za su tsaya ba. To haka Imam Muslim ya faɗa. Kuma za ka ɗan jarraba, to ba matsala. Wata rana wasu ɗalibai suka ɗauke ni muka je ziyara a Masar, a Egypt. Muka je suka ce bari mu je malam wani masallaci da ake ɗabbaka sallah irin ta annabi. Muna magana akan tsawaita sallah a yi ta kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan masallaci da muka je aka nuna mun, na ji daɗin zuwansa. Wato aka nuna mun wani liman, limamin masallacin, ina jin yayi jika da ni, babu wani gemu baki a fuskarsa ko a kansa, furfura ne gaba ɗaya a jikinsa, madacin alƙur'ani ne gangaren. Wato aka ce damun masallacin a unguwa kawai wanda ya isa ne kawai yake zuwa masallacin. Ya sha sauke suratul baqara a sallah asubahi. Wannan is normal. Baqara gaba ɗaya idan ya ɗebo ta, wallahi tallahi sai ya je ƙarshen ta. Wannan wai kar ka ɗauka wai su kansu sun ma saba, dan idan ya kamo ma daman kawai an san sai ya dire ta kawai. Na ga tsohon nan, na gan shi muka gaisa, an littafi ya bani. So daman masallacinsa isha'i kwa dama sai duk kowa ya gama sallah. A Masar ne, a wata unguwa ne, duk yawanci yan gaggawa sai an gama sallah. To shi ba a ma fara yin ta isha'i galiban sai irin 10 na dare. In Allah ya sa da suka fara kai, wallahi abu ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Wani lokacin a gama ta ƙarfe 12, awa 2. Wani lokacin aka gama da wuri 11, an yi awa 1. Wannan abu nan da sallar tarawihi, tahajjudi kuwa da azumi, a kawai da ma a masallacin zaka kwana kawai. Idan ya fara tahajjudinsa, su tahajjudinsu bayan isha'i ne kawai ake fara, ba wani bambanci tsakanin tahajjud da tarawihi. In ya fara ɗiba to ba a tsayawa sai lokacin yin sahur kurum. Sun sallama kansu, sun ba wa Allah kansu, kawai sun ce su ga abin da za su. Allahu akbar. Wallahi malam tsoho ne dattijo, in ka gan shi har da sanda, amma fa in ya tsaya a sallan nan yanda ka san wasu turaku ake sawa a riƙe shi. Ga karatun Allah ya bashi malam. An zaga, an yi sukan, an yi maganganu, ya ce a'a ba wani matsala, mu dai za mu ɗabbaka na annabin daidai gwargwado. Wanda ya ga zai iya zuwa ya yi bismillah, wanda zai tafi masallacin unguwa ya je can ya tafiyarsa. Amma inda aka ce duk inda yanzu irin wai da magariba ya zo karanta wa tsuru waye tun yaushe sun saba ma abin da ya dame shi, kuma yana nan haka haka kuma zai cika insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana yaqra'u ta fiha taratan alif lam mim tanzil. A cikin sallar azhar fa kawai yana karanta suratul sajda ɗin nan da muka faɗa, yana karantawa a asuba. Kaga ashe ana tsawaita wani lokacin kamar asuba. Wa taratan Kuma wani lokacin kuma sabbis rabbikal a'la, kaga an sauƙaƙa, da wallaili idha yaghsha, da irin su was sama'i zatil buruj. Duk wannan an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi a sallar azhar. To ya maganar la'asar? Wa amma al-asru fa ala nisfi min qira'ati adh-dhuhri idha talat wa biqadriha idha qasurat. Sallar la'asar ita kuma ana auna tsawonta kamar rabin sallar azhar ne lokacin da ya tsawaita azhar ɗin. Idan azhar ta yi tsawo, to la'asar ɗin rabin tsawonta ne. Ina fatan kana fahimta. Wa bi qadriha idza qasurat. Idan kuma wani lokacin yana yin la'asar ɗin daidai azhar ɗin in an taƙaita azhar ɗin. Ranar da aka yi azhar da sabbisma rabbikal a'la, to wani lokacin yana yin la'asar da irin daidai sabbisma rabbikal a'la ɗin. Idan kuma an tsawaita azhar ɗin, to akan raba tsawonta gida biyu a yi la'asar rabinta. Kenan kaga wannan yana nuna ma cewa ita la'asar bata kai azhar ba tsawaitawa a wajen sallah. Amma in an taƙaice azhar ɗin an yi ta ba mai tsawo ba, ana yin ta daidai azhar. Magariba kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan fa hadisai ne. Yana kawo mana bayanin ne, inda ya so zai ce mana an wane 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 kaza kaza, an wane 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 kaza kaza. Amma dan yayi saving lokaci da kuma bayanin, sai yake kawo mana kurin madarar karatu. Idan ka zo la'asa a magariba, fa kana hadiyuhu fiha khilafa amalin nas al-yawma. To gaskiya shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sallar magariba to ya saba wa abin da mutane suke aikatawa a yau. Fa innahu sallaha marratan bil a'rafi fi rak'ataini. Me yasa Ibn Qayyim, me yasa yake cewa sabanin yanda mutane suka saba? Ka san an saba magariba shaf shaf ce kawai, nan da nan ake kammale ta. To amma abun mamaki, shi kuma Annabi wani lokacin ya saba wa yadda mutane suke yi a yau. Shi ma Ibn Qayyim din a lokacin sa yake faɗa al yawma. To ballantana in yanzu kan ya zo, inna adaina ka ce da qul huwallahu ahad. So wasu ma gani suke in ka dan tsawaita sallar magariba ka saba wa Annabi ne. An riga an saki jiki ba a tsawaita a magariba. Saboda malaman fiqh sun ce tana da takaitaccen lokaci, kar a je ƙoƙarin tsawaitawa a faɗa isha'i. Haka suka faɗa a ijtihadin su. To amma aikin Annabi kuma ya saba haka, wanda shi ya zo da sallar. Manzo Allah yana sallar magariba wani zubin da Suratul A'raf. Ka buɗe Qur'anin ka ga ayoyin Suratul A'raf aya 206. 200 ya zube ta gaba ɗaya a magariba. Wa marratan, wani lokacin kuma in zai dan sauƙaƙa lokacin ya karanta Wattur. Wattur nan tana da aya 49. Wani lokacin al-mursalat, wal mursalati urfa, a magariba aya 50 Annabi yake. Shine malai cewa amma al-mudawamatu ala qira'ati qisar al-mufassal fiha, amma dawwamar da ake a rinka karanta gajejjerun surori na al-mufassal a cikin magariba, kamar yadda wasu mutane suka saba koyaushe, inna a'tainaka, idza jaa nasrullahi, qul huwallahu ahad, alam tara kaifa, a dawwama koyaushe a masallaci ana karanta gajejjerun surori a magariba, fa huwa min fi'li Marwan. To wannan yana daga cikin aikin Marwan ne, ba aikin Annabi ba alayhi salatu wassalam. Shi yasa ma shi ma Marwan a matsayinsa na sarki kuma jagora aka yi masa inkari. Wali hada ankara alaihi Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit a matsayinsa na sahabi ya ce kaga ranka ya daɗe, mun yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma haka yake ba. To ya kamata a gyara a rinka yi wa mutane irin salloli na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, da injin yake da shi, akwai babban inji a masallaci, amma masallaci bai da kuɗin da zai sai diesel ɗin da zai rinka zuba. To wannan abin da kuke gani yana faruwa laifinmu ne. Mutane suna zuwa masallaci sallah, suna zuwa karatu, amma ba su iya ba da gudunmawarsu. So babu mai da.
Da za a iya tada babban injin a iya maintaining ɗinsa, shi kuma ƙaramin janareton ba zai iya ɗaukar masallacin ba. So in Allah ya sa da za mu yi gidauniya, kowa wani sati ya zo da kuɗinsa na mai a aljihunsa. Kuma kwamitin masallaci ku zo da manya-manyan akwatuna na karɓan kuɗi. A zo da diram-diram, in kuma ma za a samu wani da zai taimaka ya zo ya karɓi diram-diram ya siyo musu, to da an taimaka. Insha Allah ya kamata wani sati mu zo mu tara kuɗi da yawa da za mu daɗe ana yin karatun da wannan man insha Allah. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, Allah ba da lada. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.